Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Sai da yamma ta yi ya ja Haidar suka bar gidan. Ajiyar zuciya na sauke na ce, Umma ta gaida Asha. Dariya Salma ta yi ta ce, idan ya dawo sai na faɗa masa. Ki rufa min asiri mana, kar ki haɗa ni da yayanki. A ɓangaren Suhaim kuwa, bayan sun je wani mall da mama, ya fara haɗa chocolate. Mama ta kalle shi ta ce, Suhaim, me za ka yi da wannan kayan zaƙin duka? Dan sosa kai ya ce, ni zan sha mana kuma zan kai wa Iman wasu. Anya kuwa gaskiya kake faɗa min? Dan murmushi yayi ya ce, zan je hira ne, zan kai tsaraba. Dariya mama ta ce, ko da na ji batu, a ina aka samo min saraka? Mama, ba zan faɗa miki yanzu ba, ki bari idan lokacin yayi zaki sani. A'a, ni ce fa bestinka, kar ka manta. Dan dariya yayi ya ce, ban manta ba bestie, zan sanar miki nan ba da daɗewa ba. Na ji daɗi sosai. Dama kullum burina bai wuce kar ka auro min mai jan kunne ba, amma yanzu tunda tamu ta gida Najeriya ne, ai kaga kenan. Haka ne kam, kar ki damu, za mu sha biki. Dundu ta kai masa tana dariya ta ce, ko yar kunya ta ma baka ji ko Suhaim? Ya ce, ayya sorry mama, na ji kunyarki. Fashewa ta yi da dariya. A haka har suka gama shopping ɗinsu suka bar mall ɗin zuwa gida. Suna zuwa gida, ɗakinsa ya shiga yayi wanka, murna fal ransa, yau zai sanar da Tima abin da yake cikin ransa. Wannan kuwa duk shawarar Samha ce, don ita ce abokiyar shawararsa, duk da kuwa kusancinsu da Mama Salma. Tsab ya gama shirinsa tsab, sai zuba kamshi yake yi kamar wanda da gaske zai je wani wajen taɗi. Gadin ya nufa ya tura wa Iman saƙo akan ta turo masa Tima, zai bata saƙo. Iman da tuni ta san kwanan zancen, da gudun ta ta tafi ɗakin Anti Rabi ta ce, ina Tima? Yanzu nan ta shiga wanka, lafiya? Ganin Iman ɗin sai dariya take yi ta ce, ke dai bari sauran cuta, ta yi baƙo ne wani ɗan gayu mai kyau da shi. Filan da take kai ta jefa wa Iman, da sauri ta tare tana yi mata gwalo ta ce, uwarki ce sauran cuta ai. Ta ce, to ai ke ce uwar tawa, ta faɗa tana dariya. Wa ni? Allah ya tsare ni da zama uwarki. Idan na samu ‘ya irinki, haɗawa zan yi na bar miki ita. Daidai nan Tima ta fito daga ban ɗaki ta ce, me yake faruwa? Ta faɗa tana nuna Anti Rabi da baki. Ai kuwa akan idanta nan ta watso mata da kuwa ta ce, amshi ke ma. Dariya suka saki. Iman ta ce, zo mu je ki sha labari. Ku dawo ku faɗa a gabana. Ba su ko saurare ta ba suka nufi ɗakin Tima. Akan gado suka zauna. Iman ta ce, Suhaim yana gadin yana jiran ki. Ido Tima ta zaro waje ta ce, ni kuma? Iman ta ce, eh, ki yi sauri ki je ki ji abin da zai ce, don Allah kar ki bashi wahala, kin ji? Dariya ta yi ta ce, to me zan ce wa anti? Kar ki damu da ita, ki je kawai, ai ba za ki daɗe ba za ki dawo. Idan ma ta neme ki zan san abin da zan ce mata. To shikenan, bar na je. Ta tashi ta sauya kayanta kafin ta sauka ƙasa zuwa gadin ɗin. Tunda ta ɓullo Suhaim ya fara kallonta har ta ƙaraso ta yi masa sallama. Amsawa ya yi kafin ya zauna ɗaya daga cikin kujerun. Wajen zama ita ma ta nema ta zauna ɗan nesa da shi kafin ta gaishe shi ya amsa yana jin wani farin ciki na lulluɓe shi. Kafin ka ce me har sun fara hira a tsakaninsu, don kuwa tuni jininsu ya haɗu har da dariya suke yi. Bai tsaya ɓata lokaci ba, kamar yadda ya sanar da Anti Rabi haka ya sanar da ita, tare da yi mata tayin soyayyarsa, wadda gaba ɗaya sai Tima ta ji duk duniya kamar ma ta fi kowace mace sa'a ne. A kunyace ta fara wasa da 'yan yatsunta, ta ce, na amince, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Daga haka ta tashi ta bar wajen, duk kunya ta rufe ta, ji take yi kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki. Ɗakin Iman ta nufa, da saurin Iman ta tashi ganin shigowar Tima ta ce, lafiya, ya kuka yi da shi? Zama a bakin gado Tima ta yi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, duk wannan tambaya haka a jere, don Allah malama ki bani ruwa na sha. Fashewa da dariya Iman ta yi, sai kuma ta ce, to wai ni gudun tsere kika yi ne ko me? Sai wani haki kike yi. Tsaya a nan ki ci gaba da surutun tunda ba kya son sanin abin da ya faru. Tima ta faɗa tana gyara kwanciyarta akan gado. Tashi Iman ta yi ta ɗauko goran ruwar da ke kan madubi ta miƙa mata. Tana faɗin, idan kana son jin labari ai ka shiga uku. Tima bata bi ta kan abin da Iman ta faɗa ba, sai shan ruwanta take yi kamar wadda ta yi azumi. Sai da ta gama kafin ta kalli Iman ta ce, na amince, na karɓi soyayyarsa. Guda Iman ta yi tare da rungume Tima ta ce, kai abu yayi kyau. Lallai za mu sha bikin Tima da angonta Suhaim. Daidai nan aka fara buga ƙofar ɗakin. Buɗewa ta yi suka ido biyu da Suhaim ɗin. Ta ce, a'a, angon Tima. Sosa ƙeyarsa ya ce, sista, ga wannan ki bawa Tima. Ya miƙa mata ledar da ke ɗauke da chocolate ɗin da ya siyo wa Tima ɗazu kafin ya fice zuwa.
Ɗakinsa. Duk murna ta cika zuciyarsa. Juyawa Iman ta yi cikin ɗakin ta bawa Tima ledar ta ce, "Gashi in ji angonki. Wai ma daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, haka kawai sai ki ce angona?" Dariya Iman ta yi ta ce, "Eh mana, angonki ne ai, za mu sha biki. Bari na je na kai wa Anti Rabi labari." Tsalle ta yi ta duro daga kan gadon ta ce, "Rufa min asiri, wallahi kar ta ce soyayya na zo yi ba jinyar ta ba. Kiya ji da shi dai Iman," ta faɗa tare ɗaukar ledar ta yi gaba. A dole Tima ta tashi ta bi bayanta tana faɗin, "Anti Iman, kar mu yi haka da ke." Ai tuni Iman har ta kai ɗakin Anti Rabi ta ce, "Tashi na baki labari, anti." Tashi zaune anti ta yi ta ce, "Ikon Allah, to ba ni na sha." Ido Tima ke zaro wa Iman alamar kar ta faɗa, sai dai aka yi rashin sa'a, carab akan idon Anti Rabi. Ta ce, "Tima, shigo mana, wani munafurci ne kuka ƙulla ke da ita kike wani ɓoyewa a ƙofar ɗaki?" Da sauri ta ƙarasu ta ce, "La, babu komai fa, ko Iman?" Dariya sosai Iman ta yi. Ita abin ma dariya yake bata. Anti Rabi ce ta kalli ledar ta shigo ita ta ce, "Kai, wannan ledar menene haka?" Mika mata ledar Tima ta yi ta ce, "Buɗe ki gani." Karɓa ta yi ta shiga buɗewa. Chocolate ne a ciki har da turarurruka. Anti ta ce, "Kai, wannan fa daga ina?" "Sirikinki ne ya kawo," cewar Iman. Wani banzan kallo anti ta watsa mata ta ce, "Ke waye baki siriki ma? Sirikinki ai nawa ne ko?" Ido anti ta zaro ta ce, "Ni kuma? Wai ke sauran cuta, me yasa komai sai an yi miki gwari-gwari ne?" To Suhaim ne ya kawo wa Tima. Masha Allah, abin arziki. Suhaim yaron kirki, ke kuma sai na ci mutuncinki muddin kika ci gaba da kira na sauran cuta. Fashewa da dariya Tima ta yi kafin ta yi wa Iman gwalo. Anti Rabi bata bi ta kansu ba, ta shiga cin chocolate ɗinta, sai dariya suke yi mata akan kwaɗayin da take yi a yanzu. Suhaim na shiga ɗakinsa ya ɗauki wayarsa ya kira Samha. "Ina kicin ina girki dan Salma bata jin daɗin jikinta yau." Waya ta ce ta fara ƙara, ɗauka na yi tare da yin sallama. Daga can ɓangaren Suhaim ya ce, "Maman biyu, yau ina cikin farin ciki. Ko menene ya faru?" "Tima ta amince da soyayya ta fa." "Masha Allah, na taya ka murna. Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin maman biyu. Ina Dodo, ya dawo?" Dariya ne nace, "Tabɗi jan. Ina gidan Salma ne kam, Dodo kuma yana can shi da ɗansa." Shi ma dariya yayi ya ce, "Ina Antuwai?" "Tana ɗakin ta, bari na kai mata ku gaisa." Ya faɗa tare da barin ɗakin zuwa ɗakin anti. Knocking yayi ta bashi izinin shigowar. Mika mata wayar yayi ta kara a kunne tare da yin sallama. Amsawa ne na ce, "Shikenan sai kika yaye ni ko?" Dariya ta yi ta ce, "Ai ni ban isa na yaye ki ba, 'yar albarka. Ya gidan?" "Lafiya ƙalau anti, ya kuke?" "Lafiya ƙalau muke. Farid ya dawo?" "Eh, jiya ma ya zo nan shi da Haidar." Dan murmushin manyan anti ta yi ta ce, "Suhaim ya baki labari ko?" Dan nazari na fara kafin na ce, "Na sabuwar budurwarsa ko?" "Eh, shi fa ya faɗa min har da ce min wai ta fi ni kyau." Leƙe anti ta yi ganin Suhaim ɗin baya ɗakin ta ce, "Kin san me yayi?" "A'a anti, ban sani ba." Dariya ta yi ta ce, "Dan uwanki fa ya taro match." Dariya na yi na ce, "Me kuma ya faru?" "Kin san yarinyar da yake so fa kanwar kishiyar Salma ce." Zaro idanu na yi na ce, "Wai mun shiga uku. Abin da ya tsoro da shi kuma kenan yanzu ni kam na zuba musu idanu ne kawai. Dan tabbas idan ta san zai auri kanwar Rabi to fa an shiga uku kenan a gidan nan. To anti, ki sanar da ita mana." Ido ta zaro kamar tana kallo na ta ce, "Lallai Samha baki da wayo. Ke kam to ta ina zan fara sanar da ita? Wallahi can tsakanin su ne, ai sun fi kusa, mu kam 'yan kallo ne. Kai anti, kar fa ta hana shi ya aure ta. Tunda dai yana son ta, wallahi mama na iya hure masa kunne. To wannan fa duk matsalar su ce, ni kam nawa ido ne kawai. Zan zuba musu idanu ne na ga iya gudun ruwanta. Ni dai gaskiya anti ki shiga maganar nan dan Allah." Ta yi dariya ta ce, "Na faɗa miki babu abin da zan yi fa yanzu. Zan dai kalle su ne, idan na ga abin na neman wuce makaɗi da rawa to sai na yi magana. Gaskiya ni dai anti ina jin tsoro. Kar ki damu, babu abin da zai faru insha Allah." Hira muka ci gaba da yi kafin kuma daga baya muka yi sallama. Fita ta yi zuwa falo inda ta hango Suhaim ɗin da mama suna hira. Zama ta yi a kusa da mama. Kafin ta miƙa wa Suhaim ɗin wayarsa ta ce, "Mun gama." Karɓa ya yi kafin ya yi wa mama kiss a kumatu. Ya bar falon zuwa ɗakinsa ransa fariƙal. Amra kuwa tun safe ta tashi da wani irin ciwon ciki, da ƙyar ta iya kiran Amir akan ba ta da lafiya ya zo ya kai ta asibiti. Tun tana jiran zuwansa har ta haƙura. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Fuskarta ta yi wani irin mugun ja saboda azabar ciwon cikin da take ji. Haka ta samu ciwon yayi sauƙi, barci ya ɗauke ta a nan wajen da take kwance. Ba ita ta tashi ba sai bayan magariba. Banɗaki ta shiga ta yi wanka ta yi sallah kafin ta dawo falo zaman jiran Amir. Ko da ya shigo gidan babu sallama, kai tsaye hanyar ɗakin sa ya nufa, dan shi bai ma lura da wata Amra da ke zaune a falon ba. Sai tsinkayar murya ta yi tana cewa, "Honey, sai yanzu ka ga damar zuwa?" Da baya ya dawo tare da zuba mata idanuwansa ya ce, "Eh, sai yanzu na ga dama." Yana gama faɗin haka ya juya zai bar wajen ta ce, "Tsakaninka da Allah ka yi min adalci kenan?" Gyara tsayuwarsa yayi ya ce, Adalci na me fa? Tun yaushe na kira ka na ce maka bani da lafiya, amma kai ko a jikinka ko sai ka ci gaba da uzurinka. Dafe goshinsa ya ce, ayya sorry, wallahi mantawa na yi, abubuwa ne suka sha kaina. Ido ta zaro ta ce, mantawa fa, rashin lafiyar tawa ka manta? Eh, rashin lafiyar mana, ina ruwana, ai wannan matsalar ki ce ko? Ka san kuwa abin da kake faɗa? Wani banzan kallo ya watsa mata ya ce, na sani mana, rashin lafiyar ki matsalar ki ce ba tawa ba. Eh, dama dole ka ce haka mana, idan da sista ɗinka ce ko mahaifiyarka ce, ai da ka damu da cutar da nake yi. Kafin ta gama rufe bakinta ya ɗauke ta da wani lafiyayyen mari wanda sai da ta ga tauraron azaba. Bata gama tunani ba ya ƙara ɗauke ta da wani marin ta dafe kumatunta. Tuni hawayen azaba ya zubo mata, ture ta yi ta faɗi kafin ya cire belt a jikinsa ya fara buga mata babu kama hannun yaro. Ihun kuka da ihun neman taimako babu wanda bata yi ba, amma shiru wai malam ya ci shirwa, babu wanda ya kawo mata agaji har ya gaji da bugunta kamar wata jaka yana huci, ya nuna ta da yatsa ya ce, na rantse da Allah idan kika ƙara kuskuren aikata irin wannan kuskuren na zagi na sai ranki yayi mummunan ɓaci, don sai kin yaba wa aya zaƙinta. Yana gama faɗin haka ya bar falon. Ɗakinsa ya nufa ya sakar wa kansa shawa, ruwa na zuba a fatar jikinsa, yana tunanin abin da ya yi wa Amra. Kwafa ya yi kafin ya ce, dan jaraba ma na mutsi ki bar duniya, dan ba na son ganinki, amma gashi dukkin bikin cika min gida. Shi kaɗai yake surutunsa kamar wani zararre har ya gama wankan ya fito. Ita kuwa inda ya barta ta fara kukan azaba kamar babu gobe, domin ba ƙaramin da kuwa ta yi a hannun Amir ɗan ba. Don tun da uwarta ta haife ta, bata taɓa shan irin wannan dukan ba. Sosai take kukanta babu mai rarrashinta. Da ƙyar ita ma ta ja jikinta ta nufi ɗakinta. Ruwan zafi ta samo ta fara gasa jikinta, tana yi tana hawaye raɗaɗi har ta gama. Ko kaya bata iya saka wa jikinta ba ta kwanta sai barci. Hawaye sun bushe mata a kunci, ga fuskarta ta yi ja alamun shatin hannun Amir da ya kwanta a wajen. Idan ka ganta a wannan lokacin sai ka tausaya mata. Ango Haisam kuwa yana cikin shauƙin kulawar da yake samu daga wajen Malika. Tuni ya manta da batun wani son Samha da yake yi, shi ma sosai ya zage damtse wajen kulawa da ita, duk da kuwa shi ba za a ce son Samha ya fita daga cikin ransa ba, yana nan a makale a wani ɓangare na zuciyarsa. A kullum addu'arsa Allah ya bayyanar masa da ita don ya aure ta, ya cika burinsa, wanda duk duniya babu abin da ya fi so da ƙauna kamar a ce yau ya zama angon Samha. Malika kam ta samu abin da take so, shi yasa hankalinta a kwance yake, ba ta da wata damuwa. Sosai take faranta ran Haisam ɗinta. Tuni wannan kunyar da take ji ta kau, yanzu kam idan ka ganta tamkar ba ita ba, don har wani kyawu da ƙiba da haske ta ƙara. Isa kam shirye-shiryen biki yake yi babu kama hannun yaro. Tuni ginin gidansa yayi nisa, har an kusa gamawa, sai shirin tarbar amarya Iman ake yi. Zaune yake a ofis ɗinsa aka buga ƙofar, izinin shigowa ya ba da. Kafin aka buɗe aka shigo, murmushi ya ce, a'a daɗi kai ne da kanka, sanda zuwa. Zama daɗi yayi kafin ya ce, kamfanin shinkafa na je, shine na ce bari na biyo na ganka. Ya kamfani, komai na tafiya daidai ko? Eh, komai lafiya kalau alhamdulillah. Ya shirye-shiryen aurenka? Dan shiru yayi kafin kuma ya ce, daɗi alhamdulillah, yanzu ma ina kan haɗa kuɗin lefe ne dan na kai wa mama su fara siyayya. Kaga abu na ta matsowa. Eh to hakan ma yana da kyau. Ka san sarai harkar mata idan ka fara kashe kuɗi fa sai haƙuri. Ni kam idan na yi mata transfer babu ruwana da su, sai kawai na ci gaba da al'amarin gabana. Dariya daɗi yayi ya ce, sai na faɗa mata abin da kace ai yanda za ta tatse ka tas. Dadi rufa min asiri, kar ka haɗa ni da ita. Dama Malika ce take ceto na, amma yanzu gashi bata nan. To ni dai na faɗa. To ya maganar gyaran part ɗinka? Dan sosa kai yayi ya ce, eh daɗi, dama ba nan za a kawo ta ba. Okay to shikenan, a cikin gidaje na sai ka zaɓi ɗaya ka shiga ko? Nan ma girgiza kai yayi ya ce, daɗi ai har na fara gini amma kusa gamawa fa. Shiru yayi yana nazari kafin kuma ya ce, shikenan Isa, Allah ya yi maka albarka ya baka zaman lafiya. Amin daɗi na, nagode sosai. Babu komai, na ji daɗi sosai da ka sauya ka zama mutum. Gashi yanzu har zaka ajiye iyali. Amma ina ga fa mahaifiyarka ba za ta ji daɗin barinka gidan ba, musamman da Malika ba ta nan, za ta ga gidan yayi mata girma. To daɗi ya za a yi? Da na so a kawo ta nan ɗin, amma kuma sai na yi tunanin ba za ta ji daɗi ta sake ba, saboda kaga za ta riƙa jin kunyar mama. Gaskiya ne maganarka, kuma ma hakan ya fi. Idan kun so sai ku je ku gaishe ta, amma gwara matarka ta sake ta samu farin ciki. Haka ne daɗi, kar ka damu zan yi mata bayani sosai yanda za ta fahimta insha Allah. Sallama suka yi, Isa ya yi masa godiya kafin ya bar ofis ɗin. Shi ma bayan ya dawo daga rakiyar daɗi, wayarsa ya ɗauka ya kira Iman ɗin. Tana zaune tare da su Anti Rabi, ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Amsawa ya yi, wani irin sanyi ne ya ratsa masa zuciya saboda muryar Iman da ya ji. Sosai suka sha hira kafin suka yi sallama, ta dawo ɗakin. Wani Irin kallon tuhuma Anti Rabi ta bita da shi ta ce, "Wai sai yaushe ne zaki sanar da ni an saka ranar aurenki?" Fashewa da dariya Tima ta yi ta ce, "To aikin ma riga da kin sani ko?" Filo ta jefe ta da shi ta ce, "Naga ke ce Iman ɗin ai." Ita ma Iman ɗin dariya ta yi ta ce, "Sorry Hajiya Anti Rabi, ai an tsaida ranar aure na." Ikon Allah, ko kunya ba kya ji ke Iman, wai wani an tsaida ranar aurenki? Dariya suka kuma yi ga baki ɗaya. Iman ta ce, "To fa, ai ke kika buƙaci na faɗa miki." Hirar suka ci gaba da yi cikin farin ciki da annashuwa. Sun ɗauki lokaci a wajen suna hira kafin Iman ta tashi ta nufi ɗakinta, ita ma Tima ɗakinta ta nufa. Washe gari mama ta shiga ɗakin Anta Amina ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Salma, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau yaya. Dama cewa na yi, bari na zo na ga ko akwai abin da kike buƙata." Girgiza kai anti ta yi kafin ta ce, "Babu abin da nake buƙata, amma ina shirin komawa zuwa gobe insha Allahu za mu koma." Ido mama ta zaro ta ce, "Kai yaya, da war haka?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Eh, ai kin ga nan ba da wani lokaci mai nisa ba za a yi bikin Iman, kuma kin ga ai za mu zo ko? To gwara yanzu na koma ko saboda fafan yara." Bata fuska mama ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya ba na so." "To Salma, ai sai haƙuri. Kuma kin ga da zan zo ma ba ki da labari, kawai sai gani na kika yi, to ai zan ƙara dawowa. Amma dai ba da Suhaim zaki tafi ba ko?" Dariya Anta Amina ta yi ta ce, "Salma kenan, sai ki riƙa wani abu kamar ƙaramar yarinya. To ai kin san sarai Suhaim aikinsa ya bari ya taho ko? Dan ma zai iya yi daga nan ne shi yasa muka daɗe haka. Amma fa na ce miki ya ga wacce yake so a nan ɗin, kuma idan ya tafi ai maganar auren ta rushe ko? Babu abin da zai faru, ba akwai waya ba? Ai ta isar masa. Kuma ma ko maganar auren za a yi, idan dai har yarinyar ta amince, ai da ke da Aliyu ku ne wakilai, dan ba shi da wasu iyayen idan ba ku ba." Shiru mama ta ɗanyi sai ta ce, "Shikenan yaya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Shiru ne ya ratsa na wani lokaci kafin Anta Amina ta ce, "Salma, lokaci yayi da ya kamata a ce kin yi wa kanki faɗa. Hakika wannan ƙiyayyar da kike yi wa Samha ta yi yawa. Ina so ki ja ‘yarki a jiki zai fi." Ɗan ɓata fuska mama ta yi kafin ta ce, "Dan Allah yaya, sai ana magana hankali kwance sai ki kawo mutane zancen waccan Samhar. Ni fa gaskiya ba zan iya santa ba. Idan da ina da zan yi ma, da na cire ta daga cikin ‘ya'yana. Kin ga fa akan haihuwarta babu irin baƙin cikin da ban fuskanta ba, kuma ya isa haka." Anta Amina ta faɗa rai a matuƙar ɓaci, ta ci gaba da cewa, "Ke wace irin mace ce wai ni Salma? Abubuwan da suka faru a baya duk idan aka tara su kuskuren ki ne. Wai ke san yaushe ne zaki san Annabi ya faku? Ki daina irin wannan halin naki. Samha kuma insha Allah yanda kika tsane ta sai ta yi silar gogewar hawayenki. Tashi ki fice min daga gani." "Amma anti, ni fa an cutar da ni kuma ma." "Fice min daga ɗaki na ce, banza shashasha mara hankali kawai." Ƙwalla ce ta zubo wa mama ta share kafin ta bar ɗakin. Ita kuwa anti kiran Suhaim ta yi. Ɗan lokaci kaɗan sai gashi ya shigo ɗakin ta ce, "Ka yi mana bukin ɗin jirgi, gobe za mu koma insha Allah." Nare nare yayi da ido ya ce, "Amma momi, ya maganar aure na kuma?" "Idan muka koma gida zan yi magana da Aliyu, zai duba al'amarin. Sannan kuma ai ita ma yarinyar kuna da buƙatar ku fahimci juna sosai." "To momi, ban sanar da mama fa har yanzu." Dan nazari ta yi ta ce, "Kar ka kuskura ka sanar da ita, dan wallahi idan ka bari ta sani tun yanzu babu maganar aurenka, dan da kanta za ta ruguza komai." "Momi, akan me za ta ruguza maganar auren?" "Ba za ka gane ba sai lokacin yayi. Kafin ka fahimci abin da nake nufi, kai dai kawai ka riƙa addu'a, dan Allah shine kaɗai masanin sirrin ɓoye." "To shikenan momi, zan yi insha Allah." Tashi yayi ya koma ɗakinsa, yayi amfani da laptop ɗinsa, yayi booking ɗin jirgin washe gari don komawarsa ƙasar France. Bayan ya gama a falo ya tarar da mama ta zuba uban tagumi, ya zo ya ce, "Mama, menene ya faru? Wane ne ya taɓa min ke?" Da sauri ta share ‘yar ƙwallar ta zubo mata ce, "Babu komai Suhaim, kawai dan za ku tafi ne." Murmushi yayi ya ce, "Kai mama, ki bar irin wannan mana, ai za mu dawo wata rana." Rungume shi ta yi tare da yin murmushi, tana jin farin ciki a ranta tana cewa da ma Suhaim ɗin ne ya bata ba Samha ba. Iya kallonsa idan ta yi tana jin farin ciki har ranta. Sauƙin ɗaya da yake ƙoƙarin nuna mata soyayya kamar yadda take nuna masa shi ma, sosai take alfahari da shi a matsayin ɗan cikinta, don ita bata taɓa yi masa kallon ɗan yayarta ba sai dai nata. Hira suka ci gaba da yi sosai kafin ya tashi ya fice daga gidan. Wayar da ta ɗauka ta kira Amra wadda ke kwance zazzaɓi ya rufe ta sanadiyyar dukan da ta sha jiya a hannun Amir. Tana jin wayar ta gama ringin amma ta kasa motsa koda in yatsanta ne bare kuma ta iya ɗauko ta. Mama ganin ba a ɗauka ba sai ta sake kira. Da ƙyar Amra ta iya tashi ta ɗauko wayar ta kara a kunnenta tare da yin sallama. Mama ta ce, "Ya nake jin muryarki kamar wadda ba ta da lafiya?"
Cikin irin muryar masu jin jiki ta ce, "Eh wallahi zazzaɓi ne ke damuna." Subhanallah, kun je asibiti dai ko? A'a ba mu je ba, yau ne na tashi da cutar. To ai ya dace ku je asibitin. Ina shi Amir ɗin? Ɓata rai ta yi kamar ta yi kuka ta ce, "Baya nan ya fita, bai san baki da lafiya ba ne?" Eh, ban faɗa masa ba. To Allah ya kawo sauƙi. Ta kashe wayar. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Iman, tana buɗe ƙofar ta yi ido biyu da Tima, wadda tun zuwan ta gidan ba su haɗu ba. Ta ce, "Iman, baƙuwa kika yi ne?" Gyaɗa mata kai Iman ta yi. Sanin sarai halin mama sai ita kuma Timan ta shiga gaishe ta. Amsawa ta yi fuska a sake har da tambayar ta mutanen gida. Ta amsa da suna lafiya. Yauwa Iman, dan Allah ki je gidan Amra ba ta da lafiya ne ki kai ta asibiti. Ba ta fuska Iman ta yi ta ce, "Amma mama ina mijinta yake da zan je na kai ta asibiti ne kuma?" Baya nan ne, ki je ki kai ta zuwa yamma idan jikin nata yayi sauƙi sai ki dawo. To shikenan. Ficewa mama ta yi, ita kuma Iman ta ɓata fuska ta fara mita ita kaɗai. Gyalanta da jakarta ta ɗauka ta ce, "Tima, dan Allah tashi ki raka ni gidan antina." Tashi ta yi ta nufi ɗakinta ta ɗauko mayafinta kafin suka shiga ɗakin Rabi. Iman ta ce, "Anti, dan Allah zan yi aron Tima za ta raka ni unguwa." To kar ku daɗe dan Allah saboda bana son zaman ni kaɗai. To anti, da yake Amra ce babu lafiya zan kai ta asibiti, to ban san lokacin da zan ɗauka ba. Ayya, Allah ya kawo mata sauƙi. Shikenan ku je, Allah ya tsare hanya. Da amin suka amsa. Tima na zolayar ta akan yau ita kaɗai za ta zauna. Dariya ta yi ta ce, "Tashi zan yi na je na yi girki. Aikin ga zan samu abokin hira. Kuma ma ai zan huta da sunan sauran cutar da kuka liƙa min ko?" Ficewa suka yi daga gidan, motar Iman suka ɗauka suka nufi gidan Anta Amra. A hanya sai mita Iman take yi, Tima na yi mata dariya. Dan ita fa har ga Allah har yanzu ta kasa manta abin da Amra ta yi wa Anti Rabi. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa